Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Juma'a 28 ga watan Safar, shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 8, shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah ƙamar yana cikin burji na Usudu, yana cikin manzila ta Ɗarfa, yana muƙarana da Uɗarid. Sa'o'in ƙamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: Ƙarfe 8:19 na safe zuwa ƙarfe 9:22, sai ƙarfe 3:30 na rana zuwa ƙarfe 4:30 da minti 8, sai kuma ƙarfe 10:30 da minti 3 na dare zuwa 11:30 da minti 1, sai kuma ƙarfe 5:17 na asuba zuwa ƙarfe 6:15 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta farkon suratul Ɗaha zuwa illa tazkiratan liman yakhsha, aya uku ce ko huɗu. Bayan sallama, a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Ɗahiru 215, sai a karanta Ya Muɗahiru 254 da taimakon Allah. Hasunat akhlaquhu wa hubbiyat ilayhi ba'a. Ɗabi'u na fili da ɗabi'u na ɓoye duka Allah zai kyautata maka. Allah duka zai gyara maka su. Kuma ka zamanto daga cikin bayi masu biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sa'o'in Shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: Ƙarfe 12:28 na rana zuwa ƙarfe 1:30 da minti 1, sai ƙarfe 7:40 na yamma zuwa ƙarfe 8:30 da minti 8, sai kuma ƙarfe 2:24 na tsakar dare kenan zuwa ƙarfe 3:22. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta, masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin Ya Ƙahharu 306, Ya Wahidu guda 19, sai a karanta Lillahi, Lillahi guda 65, sai kuma a karanta Limanil mulkul yawm, lillahi wahidul qahhar guda 65, domin neman shugabanci da neman samun rinjaye da neman duka wani al'amari na neman aiki ko ɗaukakan matsayi a wajen aikin. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaki al'ummar manzon Allah. Jiya an samu ƙul huwallahu hadiyya zuwa ga iyaye 48,216. Allah, muna roƙonka, duka waɗanda suka gabata, Allah ka ji ƙansu ka gafarta musu. Waɗanda muke tare da su, duka wanda iyayensa muke tare da su da ‘yan uwansa a cikin wannan tafarki, muna roƙon Allah ya sanya ladan ƙul huwallahu hadiyya a gare su. Yau rana ce ta Juma'a. Sirrin dai shine salati 124,000 hadiyya zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yin salatin. Abin da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Al'umma suna cikin buƙatu, muna neman taimakon Allah, kowa da buƙatarsa. Duka wanda yake da buƙata a wajen Allah, daga cikin al'ummar da muke tare da su a cikin wannan tafarki, duka Allah muna neman taimako. Allah ya biya musu duka buƙatunsu, ya yaye duka damuwa, ya amintar daga duka abin da ake jin tsoro. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بجودك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين، يا أسرع الحاسبين، يا أجود الأجودين، يا رب العالمين. الله لكل شيء واحد الملك الحي يسجد الجلال والفيء، صانع لا يدركه الفيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. سبحان الذي لبس العز وتعالى به. سبحان الذي تألف بالمجد وتكرم به. سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي العز والفضل، سبحان ذي المن والكرم. نسألك بمقاعيد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك العظيم وجدك الأعلى أن تصلي على سيدنا محمد نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه أجمعين. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. سبحان.